Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani matashi da aka kama yana lalata da akuya. Ga rahoton nan kamar haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku kalli bidiyon wani matashi da aka kama yana lalata da akuya. Wani rahoto da muke samu yanzu yanzu na cewa an kama wani matashi da rana tsaka yana lalata da akuya. Kamar yadda za ku gani a cikin wannan hoton. Don haka, kai ƙarshen wannan bidiyon domin kallon cikakken bidiyon. Kamar yadda tashar Ahmad Shata TV ta rawaito cewa tsananin sha'awa ta sa wani matashi yin lalata da akuya da rana tsaka cikin wani kango. Sai dai al'umma sun musanta hakan, inda suka alakanta hakan da shiga ƙungiyar asiri. Duba da yadda ƙungiyoyin asirin yin kuɗi ke ƙarin yawa a Najeriya, da ma yadda matasa ke ta rububin shiga. Wannan dai ba shine karo na farko da ake kama matasa na shiga ƙungiyoyin asiri ba. Ku saurara, ku kuma kai ƙarshen wannan bidiyon. Ga bidiyon nan za mu sako muku kamar haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani matashi da aka kama yana lalata da akuya. Ga rahoton nan kamar haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku kalli bidiyon wani matashi da aka kama yana lalata da akuya. Wani rahoto da muke samu yanzu yanzu na cewa an kama wani matashi da rana tsaka yana lalata da akuya. Kamar yadda za ku gani a cikin wannan hoton. Don haka, kai ƙarshen wannan bidiyon domin kallon cikakken bidiyon. Kamar yadda tashar Ahmad Shata TV ta rawaito cewa tsananin sha'awa ta sa wani matashi yin lalata da akuya da rana tsaka cikin wani kango. Sai dai al'umma sun musanta hakan, inda suka alakanta hakan da shiga ƙungiyar asiri. Duba da yadda ƙungiyoyin asirin yin kuɗi ke ƙarin yawa a Najeriya, da ma yadda matasa ke ta rububin shiga. Wannan dai ba shine karo na farko da ake kama matasa na shiga ƙungiyoyin asiri ba. Ku saurara, ku kuma kai ƙarshen wannan bidiyon. Ga bidiyon nan za mu sako muku kamar haka.